Bayan kace na ce da kuma kai ruwa rana tsakanin shugaba Muhammad Bazoum da aka kifar da gwamnatinsa a ƙarƙashin wato jagorancin Janar Tiani, wato shugaban sojojin Nijar na yanzu haka. Za a iya cewa dai a yanzu haka dai shugaba Muhammad Bazoum ɗin ya ɗauko wani mataki wanda za a iya cewa zai yi ma 'yan ƙasa da ma wato duniya daɗi. Kasancewar dai labari ne da ɗumi-ɗuminsa ke tabbatar da cewa shugaba Muhammad Bazoum ɗin ya amince ya rubuta marabus, ma'ana dai ya sauka daga kan shugabancin ƙasar ta Nijar, wanda ana tsammanin cewa matuƙar dai Muhammad Bazoum ɗin ya rubuta cewa ya yi murabus, sojojin za su sake shi kuma komai zai lafa, duka wutar za ta mutu. Ana kyautata tsammanin cewa kalaman na shugaba Muhammad Bazoum a yau, wanda ya tabbatar da cewa yana shirin yin murabus, kuma zai yi wannan murabus ne ba don komai ba sai don wato al'ummar ƙasa su samu salama, kuma yana gudun zubar da jinin al'umma da wato ma'ana a sanadiyyarsa. Wannan dai za a iya cewa wani kira ne da al'umma da suka daɗe suna yi wa shugaba Muhammad Bazoum ɗin tun lokacin da aka kifar da gwamnatin tasa, kuma aka ga sojojin da ya ba su da niyyar ƙyale wannan gwamnati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar muku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. Wata majiya dai mai tushe ta tabbatar da cewa shugaba Muhammad Bazoum, wanda aka kifar da gwamnatinsa a bayan nan, wanda za a iya cewa bai wuce wata ɗaya da wani abu ba, kuma ake ci gaba da yin takun saka tsakanin sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum ɗin da wato hukumar nan ko kuma a ce ƙungiyar ECOWAS. Baya ga ƙungiyar ECOWAS, akwai ƙasar Faransa da ake tsammanin cewa tana ƙoƙarin wato farmaka wato ƙasar ta Nijar sakamakon wannan juyin mulki da ya afku. Kuma ƙasashen duniya da dama sun nuna damuwa su dangane da kifar da gwamnatin ta Muhammad Bazoum, wanda suke tilasta ma sojojin da su maida mulki hannun farar hula. Sai dai kuma a ƙarshe sojojin suka tabbatar da cewa ba su da niyyar maida mulki hannun farar hula, kuma ko da ma za su amince a yi tattaunawa ta sulhu da ake roƙon su, ba za su taɓa amincewa shugaba Muhammad Bazoum ya dawo kan kujerarsa ba. Ana dai ganin wannan shine ya sa wato Muhammad Bazoum ɗin ake kyautata tsammanin yanzu haka ne wasu masu faɗa masa ya ji ko kuma na kusa da shi, wasu kuma na ganin cewa iyalansa ne suka tilasta ma Bazoum ɗin akan cewa ya yi murabus. Matuƙar dai shugaba Muhammad Bazoum ɗin ya rubuta cewa ya yi murabus, zai iya samun 'yancin kansa da ma wato na al'ummar ƙasar baki ɗaya. Daga ƙarshe kuma in dai har ya rubuta murabus ɗin, sojojin za su iya sallamarsa ya koma gida. Sannan kuma za a ci gaba da wato a mulkin sojin kenan. Daga baya dai idan sojojin suka ƙara wato zaunawa tsakaninsu, za su iya fitar da sanarwa wato wadda za ta kawo ma ƙasar mafita, ko kuma a naɗa wanda ake ganin cewa shi ne zai kawo ma ƙasar ci gaba, kamar yadda sojojin da suka zargi shugaba Muhammad Bazoum da cin amanar ƙasa da kuma daƙile ci gaban ƙasar ta Nijar da kuma haɗa kai da wasu sojoji da kuma wato mahukuntan ƙasar Faransa. Domin kuwa ko a kwana biyun nan dai sojojin sun tabbatar da bawa shugabanni ko kuma wato jakadan ƙasar Faransa a Nijar ɗin ma'ana awa 48 akan cewa ya fice musu daga.